A halin yanzu dai, gwamnatin Najeriya ta cire batun fara karɓar harajin kaso 15 kan albarkatun man fetur da ake shiga da su ƙasar daga abubuwan da take nazari. Wannan tabbaci dai ya fito ne daga Hukumar Kula da Albarkatun Man Fetur ta ƙasar, kamar yadda yake a wata sanarwa da daraktan sashen hulɗa da jama'a na hukumar George Ene Ita ya wallafa a shafinsa na X, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A ranar 21 ga watan Oktoban da ya gabata ne dai, Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da fara aiwatar da karɓar wancan haraji da nufin bunƙasa kamfanoni da matatun man fetur da ake da su a ƙasar. Kazalika, kare ƙasar daga fuskantar shigowar kayayyakin albarkatun man fetur marasa inganci na daga cikin dalilan amincewa da harajin da gwamnatin ta jingina da su a baya. Kafin wannan lokaci dai an samu suka da gunaguni daga masu ruwa da tsaki a fannin man fetur, musamman masu kasuwancinsa a Najeriya. Sai dai, daraktan sashen yaɗa labaran hukumar ya buƙaci kowa ya kwantar da hankalinsa, kasancewar gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da shirin kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ya kuma ce duk halin matuƙar buƙatar man fetur da ake ciki a Najeriya akwai wanda zai isa ba tare da an shiga wani yanayi na matsi ba. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.